As-sujudu alal ardi ko? To insha Allah bari mu tafi. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wa la'natullahi ad-da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To insha Allah za mu tafi abin da ya shafi ita as-sujudu alal ardi. Malam Sani, yaya shafin mu yake ko magana da za mu tashi akan ta yau? Na'am? Okay, ƙala Maliku ne muka kwana akai ko? To, ai mana afuwa. Na'am, mun kwana akan inda ake magana akan batun fatawar fuqaha'i. Ita ce ko? Yawwa, fatawar fuqaha'i wa aqwalihim. Wa ina son in ga wajen ne. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ma mazalna Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To shikenan. Abin nan fatawar fuqaha yawa, to ita ce waga wa kalma ne ko yawa, fatawoyin malamai na fiqihu da kuma kalmomi da suka kawo a kai na ma'anar haka. To mun satin da ya wuce mun karanta hadisi inda ƙala Maliku ko inda ya ce yukrahu ko yakrihu an yasjuda ar-rajulu, an ƙi mutum ya sujada ala ɗanafis, akan ɗanafis ko wa bisɗi sha'ar, da shimfiɗa na gashi, wa thiyabi ko tufafi, wal adim muka ce ko taiki. Taiki muka na kamanan ce shine shimfiɗar da ake ɗora a bayan akumarin jaki. To akwai taiki da su mungala, amma shi adimu ɗin shine tunda shine na fata wadda ta biyu an nuna ta kaman buzu haka ake, amma jemammiyan fata ce. Wanda ya taɓa sanin yadda ake mu'amala da jaki ya san me ake nufi da taiki. To shine sai yake cewa kaman shi wa kana yaqulu, kuma ya kasance yana cewa yana ba da fatawa cewa la ba'asa an yaquma alaiha, ba laifi mutum ya tsayi akai, ma'ana ya tsaya ya sallar akai, wa yarka'u alaiha, ya ruku'u akai, wa yaq'udu, ya zauna alaiha akan ta, wala yasjudu amma alaiha, kai dora goshi akan shi teki din, wala ya za'u kaffaihi kuma har wala ya alaiha, kai ya sa tafukan hannu, tunda an ce a ɓangaren Malika akwai wanda suke ganin hannu ma sai an maturba. Wa yarka'u alaiha, ya ruku akan ta, wa yaq'udu alaiha, wala yasjudu alaiha, wala ya za'u kaffaihi alaiha. Wa kana la yara ba'san, Maliku ya kasance bai ganin laifi bil hasaba, da sujuda akan tsakoyi, wala wa ma ashbaha hu, da abin da ya kama da hasba'a, mimma tambutul ardu, abin da ƙasa ta tsirar, an yi sujuda alaiha, mutum ya sujuda akai. Ga lamba ta biyu nan, wancan satin mun yi wannan, mun yi tikirari ne, an lura mun maimaita shi ne. Yanzu ne za mu tashi daidai wa qala Maliku. To Imam Maliku me kuma cewa la yasjudu ala thawbi aw la yusjadu ala thawbi illa min harrin aw baradin. Yace ba a sujada akan tufafi sai dai idan tsananin zafi ya sa ƙasa ta yi zafi, shine aka yadda mutum ya sujada akan abin da ya shafi a tufafi. An lura? Yawwa, abin nan kattanan au qutuna, tufafin nan na kirtani ne ko na addiga? Kirtani shine wanda yake na roba kenan. Na'am. Yawwa, qutunan kuma shine kwatin kenan. Na'am. To shine qutun, shine wanda aka yi da auduga, na kwatin kenan. To ya ce kaga shi na auduga ai akwai tadarrujin da yake kawa ya halasta a yi sujada akai, tunda auduga da ya ƙasa take ko masnu'un ne min nabatil ardi, shi na qutun. To amma da ya ce to da kattanin din da wanda ya zama na qutun din, inji Imam Maliku ya ce sai in larura ce ta sa zai halasta mutum ya yi sujada a kai. To shikenan, da shi da waye suka faɗi wannan? Ƙala Maliku, yawwa, Maliku ya kuma cewa wa balagani anna Umar bin al-Khattabi wa Abdullahi bin Umar. Domin wannan ya kawo usul kenan inda ya samu hukuncin nasa, hujjar da ta sa ya faɗa haka. Ya samu labari, labari ya zo masa shine wa balagani, ya zo mini anna Umar bin al-Khattab, cewa Umar dan Khattabi wa Abdullahi bin Umar, da Abdullahi dan Umar, Kana jam'i su biyu. Kana mutum ɗaya kenan. Kana, an lura? Yawwa, can da aka kawo mana batun sai da Maryam ne da Annabi Isa, aka ce kana ya akula ni ta'am. An lura? Su biyu kenan. Kana ya akula ni ta'am suna, to shine jam'in tatniya. To yake cewa kana sun kasance su biyu ɗin nan yasjudani jam'i ya akula ni ta'amar can mako, to yasjudani sukan yin sujada su biyun nan ala thawbi akan tufafinsu, da Umar dan Khaddabi da ɗansa Abdullahi dan Umar. In mutum dina sujada akan tufafi, kaga a nan Imam Malik ya fitar mana cewa sunnar Umar dan Khaddabi ce da ɗansa Abdullahi bin Umar. Amma an gaya mana manzon Allah yana yi? Yawwa, to ka sujada akan tufafi sunnar Umar dan Khaddabi ce da ɗansa Abdullahi dan Umar, ita ce dalili, shine a usul ɗin Imam Malik da ya dogara da shi ya ɗora. Shi yasa ma da aka ce ya ba da fatawa ya ce balagani anna Umar bin Khattab wa Abdullahi bin Umar kana yasjudani ala thiyabi. Wannan ne hujjar da ya dogara da ita, sunnar Umar dan Khattab ce. Amma bayan an gaya mana manzon Allah shi fa yana sujada ne akan hasir, tabar makaba, ko kuma khamra, an lura, ko dan fisa, wanda duk wa'annan nau'i ne na abin da aka yi shi da nabatil ardi ko ɗan fisa, ana yin ta da sassaƙin bawon kuka da wannan ɗin rama, shine muka ce kamar buhun rigiza da ake cewa ko na garara, ana cewa rigiza ko yana da sunaye kala kala, ana ce garara wasu gashi nan. To shine sai ke ce mana wannan ne yasa ya ba da fatawar a rinka yin sujuda akan tufafi, iqtida'an bi Umar bin al-Khattab wa ibnahu Abdullahi bin Umar. To shikenan, sai ke cewa fil harri, suma idan tsananin zafi ya dame su sai su sa wal barad ko kuma tsananin sanyi, to suna sa tufafi su sujada akai. Wa qala Maliku, Imam Maliku ya kuma cewa la ba'asa an yaquma ar-rajulu fi salati ala ahlasid dawabi. Haka nan mutum ba laifi ya tsayu ya sallah akan ahlasid dawabi, shimfiɗar dabbobi wadda ake sa a ƙarƙashin sirdi. Kafin a sa sirdi akan doki, in dai dokin ne mai tausayi ne, ka san wasu mutanen maƙiyata ne, sukan iya samun icen shi kaɗai. In raƙumi ne a sa aroki, kafin arokin raƙumi ana sa ƙaramar shimfiɗa, an lura, sannan sai a kawo sirdi sai a ɗora a kanta. To wannan abin na ƙasan sirdi shine a halasid dawabi, abin da ake ɗora akan dabbobin hawa kafin a sa sirdi. Kaga kacokaf har abin da yake kan sirdin kacokaf shimfiɗa, ai kaga ana sawa bayan sirdin an ɗora sirdi, kuma a kawo su abubuwa na kwalliya kala kala, in doki ne in a dai ƙara laushi. To duk dai wannan abin ka san ƙila mutum ya kalli ko doki ko jaki ya ce ai ba a cin su, haramun ne cin naman su. To nan an ba mu dama zaka iya yin sallah akan abin da ya shafi a halasid dawabi, in ji wa Imam Maliku ko? Yawwa, kuna ganin wajen? In na ɗan ɗauke ido sai ya zama yawwa. A halasid dawabi shine shimfiɗan ƙasan sirdin dabbobi. To mu ce shimfiɗan abin hawa kawai. An lura, wa yasjudu ala al-ardi, amma mutum ya sujada akan ƙasa. Jama'a, wannan fa magana Imam Maliki ke karanta. Malikawa ya kamata su ji mu dan su ba mu uzuri. Idan sujada akan tufafi ne da kafin, ya gaya mana sunnar Umar ɗan Khattabi ce da ɗansa, ba sunnar manzon Allah ba ce, in ji Imam Maliku. Ba ta yayi balagani anna Rasulullahi ba, a balagani anna Umar bin Khattab wa Abdullahi bin Umar kana yasjudana alal thiyabi. Ka gani ko? To shine. To saboda haka, amma ƙarshen magana nan ku duba fa yanda yake cewa ɗin nan zaka iya sujada akan wa'annan abubuwan wanda ake amfani da shi akan dabbobi, amma wa yasjudu alal ardi, mutum ya sa goshinsa akan ƙasa. In mutum ya niki turba ba ta yi ba? La halu ko? Wa yaqumu ala thiyabi. Haka nan kuma Imam Malik ya ba da fatawa mutum ya rula ya halarta ko la ba'asa an yaquma ala thiyabi, mutum ya tsaye akan tufafi, wal busuti ko kafet. An lura, mutum kaga riga an kashin shimfiɗa ta ai thiyabi ce ko? Wal busudi ko kuma shimfiɗa, wa ma ashbahu, da abin da ya kama da thiyaba awul busuti, da wa ma ashbahu ko? To yake cewa zalika, wannan shine yake cewa wal musalliyati wa ma ashbahu zalika ko wa ma ashbaha zalika. An lura, ko abin da ya kama da wayannan. Wal musalliyati, da sauran duk abubuwan da ake sallah akai su ne musalliyati. A gani, wa gairi zalika, da wani wannan musalliya, ko mu muna cewa da duma sallaya ko?
Yawwa, to shine musalliyati. Wa yasjudu alal khamra, in sai ya sujada idan musalliyati ɗin nan in ta zama khamra ce, wannan magana jumla take. Wa yasjudu alal khamra, zai iya sujada akan khamra daga jimlar waɗannan abubuwan da shimfiɗa da ya kawo. Wal hasiri, da tabarmar kaba. Raji'il mudawwanatul kubra, kaje kai raja a cikin mudawwanatul kubra, nan zaka gano littafin fiqh ne na malikiya. Mudawwanatul kubra akwai subra, juz'i na 1 shafi na 75 daga na 74. An lura? Yawwa, to shine. Sai menene gaba? Wa qala fi aunul ma'budi, littafi ne aunul ma'budi. Kuna ganin wajen? Ya faɗa a cikin littafi mai suna aunul ma'budi juz'i na 1 shafi na 249. Na faɗa ne dai? Fi sharhi hadisi Anas, a cikin sharhin hadisin Anas bin Malik wanda yake cewa kunna, mun kasance nusalli ma'a Rasulullah, muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi shiddatil harri, a lokacin tsananin zafin rana. Fa idza lam yastati ahduna, har ya zamo ba ɗaya daga cikin mu da yake iya yin sujuda akan ƙasa. An yi makina nan haka yasa kaula ko nan kuma ya ce an yi mahina. To dada ba zai mutum ba zai iya ya ɗamfara, shine yumakina, ya tabbatar da goshinsa ba, ai wajahu goshinsa ba, min al-ard akan ƙasa. Abin nan haka yake ko? Yawa, sai ce to basata saubuhu, sai shimfiɗa tufafinsa, fasajada alaihi, sai ya sujada akai. Wa fil hadisi, a cikin wannan hadisi akwai ma'anar jawazin isti'mal thiyabi, halarcin aiki da tufafi a lokacin sujada. Wa kaza, haka nan kuma wa gairiha, da wani tufafi din, minal hailulati bainal musalli wa bainal ardi. Minal hailula, hailula jam'i na ha'il, abinda zai shiga tsaka, hailula abin da zai shiga tsakanin ko ya ko mun ƙarancin sa shine da tasgiri ne nan. Ka gani hailula abin da zai zama ya shiga tsakanin goshin mutum da ƙasa. To shine yake cewa akwai halarci a cikin wannan magana da aka yi, amma an gwada mana larura ce ta sa ko. To shine, to sai ke cewa kuna ganin wajen? Yawwa, yawwa, na samu tawa hailula ni ma tsakanin na da littafin. To shikenan, minal hailulati bainal musalli wa bainal ardi, yawwa, tsakanin mai sallah da ƙasa. Littiqa'i harriha, saboda ya shiga tsakanin goshinsa da zafin rana, shine littiqa'i, tsare ba neman kariya ga harriha, zafinta. Wa kaza bardiha, haka nan kuma in tsananin lokacin sanyi ne. Qala al Khattabi, Khattabi nan ma yanzu misali idan mutum yana ɗabbaka waccan fatawar ta Umar bin Khattabi, ko ba muna da atturi El-Zakzaky ba, to kaga in so samu ne yana aikata ko yana tare da Sheikh Zakzaki ne a komai, yana tare da Sheikh Turi ne a komai. To ga wani an ce mana wani Khattabi shi ma, to kaga dan ɓangaren wannan ne na Umar bin Khattabi kenan ko. To Khattabi yake cewa wa qad ikhtalafa nasu, mutane sun samu saɓani a nan, a fi hadha a nan. Fa dhahaba ammatul fuqaha'i ila jawazi ma abin nan, ila jawazihi, amma mafi yawan fuqaha'u sai ya zama suka tafi a bisa cewa hakan ya halarta. Menene ya halarta din? Samun hailula tsakanin mai sallah da ƙasa idan ƙasa ta yi tsananin zafin rana ko ta yi tsananin sanyi. Ya ce mafi yawan fuqaha'u sun tafi akan wannan. Daga cikin fuqaha'un ya ce Maliku, akwai Maliku da kuma Al-Auza'i, Malam Auza'i, wa Ahmadu da Ahmadu bin Hanbali, wa ashabul ra'ayi, da ma'abuta ma ra'ayi wanda su kuma su ba su ne muraji'ai ba, amma suna da karatu a ɓangaren abin da ya shafi fiqhu, a ra'ayinsu su ma su ce kaza. Wa Ishaqa da Ishaqa binu Rahawaihi, da Ishaqa mai dan Rahawaihi, muna da Sibawaihi ko? Yawwa, su ma adi Garba ismu asma'ul murakkaba, sunaye masu hawa. To Rahawaihi kenan. Akwai Ishaqa ibn Rahawaihi, duk malamai sun san wayannan, sun tafi akan wannan ɓangaren. Amma a nan mun ga Ja'far Sadiq, yawwa, to shikenan kai kadai gaya. Wa qala Shafi'i, to ga Shafi'i shi ma ya ce, yanzu an gama mana magana da abin da ya shafi Imamu Malik a wancan ɓangaren, yanzu za mu ji shi ko me magana Shafi'i. Yace la yajzihi zalika, hakan ba zai zama ya halatta ba a gare shi, kama la yajzihi sujudu ala kauril amama, kamar yadda bai halatta mutum ya rinka sajada akan naɗin rawani ba. To.
To bai taɓa halarta mutum ya rinƙa yin sujada a abin da ya shafi thiyab a awul bisdi ba, in ji awul hailula bainal musalli wal ardi. An lura? To in ji Shafi'i shi, kun gani ko? To shikenan, wa yashbuhu an yakuna ta'wila hadith Anas. Akwai shubha ya zama a ce tawilin ko fassara hadisin Anas ɗin nan inda hu a wajensa an yaba su tsauban huwa abin nan gairu labisi. Yace ya akwai shubha a ce mutum ya shimfiɗa tufafi wadda ba a jikinsa take ba, na jikinka ma an ce bai halarta ba, ballantana ka san ai riga nan da muke in ta yawa ko ita ce zaman in case dai za ta ɗan sauka wuri, sai ka ɗan yi wayo ka ɗan raba ta, ka sa goshin ka akai saboda zafin rana. Sai yake cewa ba akwai shubha kuma a ce ma mutum ya kawo ta shimfiɗa da ba ma jikinsa take ba ya shimfiɗa ta, wannan ma shi ya ce bai yarda ba, ballantana shimfiɗa za ka ɗauko daban wadda ba a jikinka take ba ka sa. Na jiki ai ita ce mafi larura, kamar hular sanyin can da malam ya sa ta zo hannun, kaga in sanyi ake sosai sai ya dinga ɗora goshinsa kenan akai. To shi Imamu Shafi'i ya ce bai yarda da wannan ba. Kuma daman ka cokaf ɗin maganar nan tun da muka to ba a taɓa ce mana an ji an gama nan Allah ko ya halasta ba. A baya an gaya mana cewa irin wannan ɗin yana faruwa, suna sa tufafi ko su yi tabaridul hasa, amma manzon Allah bai musu magana ba. Sun zo sun tambaye shi, muna tabridul hasa, muna sallah mu yabi tsakuwa mu riƙe a hannu, mun zo sujada sai mu zube ta saboda ta ɗan yi sanyi, in mun yi sujada mun ɗago sai mu ebo kamun mu to da ita saboda tsananin zafin rana na Maka. Annabi bai ce komai ba. Ya halatta mu haka yi musu shiru? Ya halatta mu rinƙa sa tufafi saboda zafin rana yana gasa mana goshi? Annabi bai ce komai ba. Shi kuma dama annabi aka yi masa tambaya, in bai ce komai akai ba to sako daga Allah madaukakin sarki bai zo ba. Sai da sako ya zo masa sannan ya umarce su da a abridu bi salatikum inna shiddatal harri min fai'i jahannama. Haka mala'ika Jibril ya zace, ya ce manzo Allah da kai da al'ummarka ku sanya yadda sallar ku lokacin zafin rana, domin tsananin zafin rana daga hucin jahannama ne. An lura? To saboda haka in rana tana tsananin zafi, tunda sujada akan ƙasa wajibi ne, dole ne sai ka sujada akan ƙasa, sallar ka ta yi a wajen Allah da annabi da iyalan annabi. To sai aka ce a ɗaga in lokacin azhar yayi ka a yi, a bari sai rana ta karya. Ka wannan language ne na dattawa ko zaka ji an ce ka bari mana rana ta ɗan karya, ko tafiya zaka yi zaka fita da gida ce ka bari rana ta ɗan karya. To wannan lokacin manzo Allah aka fara a sallah, sai a bar sallah ta sai la'asar ta kusa sai a haɗa gaba ɗaya a yi su. An lura? To ka gani? To saboda haka fatawar su Imam Malik ce batun cewa shi kuma ya faɗa mana a wajen waya samu hujjarsa ta sujuda akan tufafi ko shimfiɗa wadda take za ta shiga ta zama hailula tsakanin mai sallah da ƙasa. To shikenan. To sai ke cewa a intaha, maganar tasa ta ƙare kenan shi Malam Shafi'i ko. Qultu, to yanzu malam zai magana mai littafi, shi ma zai tsoma baki. Maliku yayi, Shafi'i yayi. Sai ya ce sai na ce wa hamalahu a Shafi'i ala thawbi al-munfasil. Shafi'i ya ɗauki wannan akan tufafi munfasila, wa ayyadahu al-Baihaqi, Baihaqi kuma sai ya ƙarfafa shi a hadha al-haml. Ai Baihaqi ne ya ƙarfafa shi a wannan ɗaukar ɓangaren tufafi wadda ba a jikin mutum take ba, bima rawahu al-Isma'ili, abin da Isma'ili an ce mana kaddabi ko, to nan ga Isma'ili abin da ya rawaito min hadha al-wajhi, ta wannan fuska, bi lafazin, da lafazin fa ya'khudhu ahaduna, an lura, ala hasa, ɗayan mu yana ɗaukar hasa. Can baya mun kawo ai inda Anas bin Malik yake cewa ɗin nan kunna nusalli ma rasul fa akhudhu, can shi shaye shine yake ɗauka. To shi kuma Isma'ili din shi ya kawo ne da cewa fa ya'khudhu ahaduna al-hasa, ɗaya daga cikin mu sai ya ɗauki tsakuwa fi yadihi a hannunsa, fa idza barida, in tai sanyi, wada'ahu, sai ya sanya shi, wa yasjuda alaihi, a ƙasa ya sujada akai. Qala, sai ya ce falau jaza sujudu ala shay, da sujada ya halarta akan wani abu muttasilin bihi, wanda yake jikin mutum, lamahataju ila tabaridil hasa, da ba buƙatar su rinka iban tsakuwa suna riƙe ta sai ta ɗanyi sanyi a hannunsu, ma tulil amri fihi, duk da tsawon abu al'amari, ka ɗebi tsakuwa ka riƙe sai ka yi jim fa kafin ta sanyaya sannan ka zo. In daidai da lokacin sallah ya ne aje waje da a samu tsakuwa, a ce ku samu tsakuwa mu tara mu aje ta ɗanyi sanyi. Da lokacin sallah ya ana sallah a ajiye ta a gaba.
Ana ɗora goshi a kai. Yace to inda a ce ya halatta a yi sallah a tufafi, ai da ba za a tsaya ana tana da tsakuwar da za a ringa ɗora goshi a kai ba, in ji shi malami mai rubuta littafi a cikin ƙultu ɗinsa da ya kawo. Kaga taba'idi yayi shi a nan, ya gwada mana kaman Shafi'i ya karkata a samu tufafin da ba a jiki yake ba. Shi nasa uzurin da ya kawo kenan. An lura? Amma zai ke cewa abin da ya jawo Shafi'i wannan waccan fassara cewa shi wa'annan mutanen tsakuwa suke riƙe ta sanyi kuma gaba ga Annabi. Saboda haka da ya halarta a yi sallah akan tufafi muttasili, ai suna da riga a jikinsu, kuma wancan lokacin an san rigunan Laraba burkiɗa burkiɗa ne. An lura? To shine. To ina ganin cewa a nan gun za mu kwana ko sai mu tashi wa fi Irshadis Sari gobe. An lura? To mu koma mu maimaito ko? Yawwa. Daga inda muka faro shine batun na yawwa, Maliku ya ce la yasjudu ala tawbi illa min har ko mun koma baya da yawa. Wancan din na asali da ba sai mun mutu ba ko? Wa qala Maliku, Maliku yake cewa abin nan, to shikenan. Qala Maliku, Imam Maliku yake cewa wa balagani anna Umar bin Khattab, yawa dalilin da yasa ya fidda fatau kenan. Ya zo min cewa Umar bin Khattab wa Abdullahi bin Umar da Abdullahi dan Umar kana sun kasance yasjidani ala thawbi, suna sujjada akan tufafin su fil harri, saboda tsananin zafin rana, wal bardi, ko tsananin sanyi. Wa qala Maliku, Maliku ya ce la ba'asa an yaquma ar-rajulu fi salati ala ahlasid dawabi. Haka nan kuma babu laifi ga mutum in zai sallah ya tsaya akan ahlasid dawabi. Ana riƙe wannan kalmomin jama'a? Ahlasid dawabi ɗin nan fa luga ce mai tsada. Mu rinƙa riƙe ta gangam gam gam. Shimfiɗan dabbobi, abin hawa kawai, bari mu ce abin hawa ko? Yawwa, su doki, su raƙumi, su jaki. Ya ce ya halatta a tsaya a kai in mutum zai sallah, wa yasjudu alal ardi, amma goshinsa ya rinƙa ɗora shi a ƙasa. Kuma na san ai a cikin fiqhu a shi an zo wajen sallah daruriyat, irin in kunci yayi kunci, in mutum zai sallah a ce wajen da kake duk najasa ne, amma ba sariya ba, busasshiya, amma an ka ce ko da bayan gida ne na mutane a wajen, amma duk ya bushe, aka ce zaka iya sujjada a kai, zaka iya yin sallah a wajen, iya nan ne kake. An lura? Amma goshinka inda zaka sa a tabbatar yana da tsarki, kuma sannan ƙasa ce a waje. To kaga ai ya wannan ya wuce ma shimfiɗar bayan jaki ko doki da sauransu ko? Yawwa. Amma tambaya, inda zaka kunce sirdin dokinka ko jaki ka ɗauko, sai gan shi jargab jiƙe da gumin doki ɗin da jakin, kaga yana da laima kenan ko? To ya halatta ka sujjada a kai? Na'am? To ayatul lahi sani wannan ya ce a'a. Yawwa, tambaya ce muke da ba fatawa ne. To jama'a, mun samu fatawa, ga muna da marja iya kusa. Dama muna shirin mu cilla ta duniya ne, to amma tunda mun samu an ma ansa, shikenan. To yanzu ka in abin kaga dai doki ai bai halatta a ci ba ko? To da guminsa da na jaki, in abin ka kunce shimfiɗa ganta ta yi jarga, kun yi doguwar tafiya inda za ku yi sallah kuma da zafin rana. To shin wannan jiƙaƙƙiyar shimfiɗar dokin ko ta jaki da gumi, na raƙumi mu bashi tunda ya halarta shi daman naman zaki ko? To amma jiƙaƙƙiyar shimfiɗar doki da ta jaki da gumi, shin na shimfiɗa har da laima da ninka sujada a kai, hannuna yana taɓa ta? Wannan ita ce tambayar mu. Amma tunda Malam Sani ya ba da amsa a kanta, sai mu jira mu ji sauran muraji'ai kuma. Sai kuma me za su ce mana ko? Yau wannan tambaya ce daga makarantar Imamu Baqir. Ana iya cilla ta duniya, ya halarta mutum zai iya? Yawwa, to shikenan, muna da ayatullah ɗaya nan ya ba mu amsa. Sauran malaman muraji'an duniya kuma sai mu ji amsa, sai mu haɗa ko da to shine. To shikenan, bari mu ji. Sai yake cewa su suna sujjada akan wa'annan abubuwan da aka kaka mana ko ya sujjada akan ƙasa. Wa yaqumu ala siyami, yana kuma iya tsayuwa mutum akan tufafi, wal busudi, ko shimfiɗa kaman kafet, wa ma ashbaha zalika, ko wa ma ashbahahu zalika, da abin da hakan yayi kama da shi, ko kuma da abin da haka yayi kama da shi kenan. Wal musalliyati, da sauran abubuwan sallah, wa ghairi zalika, da wani ma abubuwan sallah, su ne ka mana a halasid dawabi. Wa yasjudu alal khamra, mutum ne yayi sujada akan khamra. An lura? Yanzu misali jama'a, an aka ce an bakka ka shimfiɗa kafet, Amma kai sujada akan khamra. Wannan shine kamar taraki ne. Ya halatta ya tsaya akan thiyabi wal busudi wa ma ashbahu zalika wal musalliyati wa ghairi zalika. Amma sai aka ce wa yasjudu alal khamrati. Sujada ita tsaiwa ne wannan aka yadda, amma sujuda sai dai kai shi akan khamra. Khamran nan sai mu ɗauke ta tun daga kan mafici abin da yayi sama. An lura shine alal khamrati wal hasiri, shikenan ma da tabar makaba kaga mafici ai lahiya ko yawa, a nan ake so kai sujada. To raji'in mudawwanatul kubra, in mutum ya ce a gidan umma kuka samu wannan magana mudawwanatul kubra, kuma in dai malami kake a sunna mutum ya san mudawwanatul kubra, juz'i na 1 shafi na 75 daga na 74. An lura yawwa da yake wannan ƙasan da nan mun karanta shi a wancan fatawa ta Malik ko. Wa qala fi aunul ma'budi, ya faɗa a wani littafi mai suna aunul ma'budi, gudunmawar mai ibada. Ma'budi shine mai bauta, ma'buda abun bauta, sai mu lura da wannan. Yawwa, ma'budi mai yin bauta, juz'i na 1 shine shafi na 249 fi sharhi hadisi Anas, a cikin sharhin hadisin Anas ya ce kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna sallah tare da annabi fi shiddatil harri, a tsananin zafi. Fa idza hatta kai wannan fuja'iyya ce, ma'ana sai ya zama lam yastati ahaduna, wani daga cikin mu ko ɗaya daga cikin mu ba zai iya sujada ba akan ƙasa, an yi makina wajahu, ya tabbatar da fuskar sa min al-ardi a ƙasa, ba zai iya ba. Shine ya ce basada thawbahu fasajada alaihi, sai ya shimfiɗa tufafinsa sai ya sujada akai. Wa fil hadithi, a cikin hadisin nan akwai jawadul isti'mal thiyabi, yana gwada mana halascin yin sujada akan tufafi. Wa kaza a wa gairi, haka nan kuma da wani tufafi minal haylati bainal musalli wa bainal ardi, wanda yake shiga tsakanin mai sallah da mai da ƙasa, shine hailula, ha'il kenan. An lura littiqa'i harriha, saboda kare abin nan din zafin ranar, wa kadhalika bardiha, ko kuma abin da ya shafi tsananin sanyin ranar. Qala al-Khattabi, Khattabi ya ce wa qad ikhtalafa nasu, mutane sun yi saɓani fi hadha a nan. Fa dhahaba amatul fuqaha, mafi yawan fuqaha'u na duniyar sunna sun tafi ila jawazihi, a halaccinsa. An lura, amma shine ya ce da Maliku, al-Auza'i da Auza'i, wa Ahmad da Ahmadu, wa ashabur ra'ayi da ma'abuta ra'ayi kuma, wa Ishaqa da Ishaqa ibn Rahawayhi, wa qala Shafi'i, amma shi Shafi'i ana sai ya ce kaga ba Shafi'iya ba, Malikiya ne can ko, la yajzihi, a fatawan Maliki bai halarta wa mutum ba zalika haka, kama la yajzihi sujudu ala khawril amama, kamar yadda bai halarta mutum ya sujada a bisa khawril amama ba, naɗin rawani. An lura, wa yashbihu an yakuna ta'wil hadith Anas, haka ne yawa, ya ce abin da ya shubuhantar da shi ne cewa tawilin hadisin Anas indahu a wajensa an yabsuta thawban huwa ghairi labisi, ya shimfiɗa tufafin da ba shi ne ya wa a jikinsa yake ba. Wannan hadisin na Baihaƙi wanda yake cewa mutum ya shimfiɗa tufafin da ba a jikinsa yake ba, ita ce ta ja hankalin shi Shafi'i, ya ce bai yarda da na jiki ba. In dai tufa a jikinka yake, kamar yadda bai halarta ka sujjada akan rawanin ka ba, to bai halarta kuma tufan da take jikin ka sujjada akai ba. Kaga ya yarda dai a shimfiɗa wanda ba a jiki yake ba daɗa ko. To shikenan sai yake cewa abin nan haka yake, kuna kallon wani ku yawwa inda na okay, to shikenan, shi ma shi ma ya ce inda yawwa, to maganar Maliku ta kare. Qultu, yanzu sai maganar malam mai littafi, ni kuma sai nace wa hamalahu Shafi'i, a gani ko, ala thawbil munfasil. Maliki sai ya ɗauki wannan cewa akan tufafi wadda ba ta jikinka ne, munfasil. An lura, in ka ce muttasil wadda take jikinka, munfasil wanda ba a jikinka take ba. Wa ayyadahu al-Baihaqi, Baihaqi kuma sai ya ƙarfafa shi akan haka. Wa ayyadahu Baihaqi abin nan hadhal ham, Baihaqi ne ya karfafe shi wajen ya ɗauki wannan ra'ayin, shi wa shi Shafi'i, bima rawahu, saboda ruwayar da yayo li Isma'ili, ta wajen Isma'ili, an hadhal wajhi, ta wannan fuska, bi lafazin, Duk wannan magana da ake kawo mun shiga littafin za mu ganta ruwayoyin da hadisan da diyan da aka yi. Fa ya akhudhu ahadna alhasa, inda ya kawo nasa ruwa cewa ɗayan mu yana ɗaukan tsakuwa fi yadihi a hannunsa, fa idza barida, in ta sanyi, wada'ahu wa sajada alaihi, sai ajiye shi ya sujada akai. Qala, sai yake cewa falau jaza sujuda ala shay'in muttasilin, da sujada ta halarta ga wani abu da yake jikin mutum, bihi a jikinsa, lamma hataju, da ba su buƙatu ba, ila tabaridil hasa, izuwa su ebi tsakuwa su mai da ita ta sanyi, ma tulil amri fihi, duk da tsawon al'amari a cikinta. Ka gani ko ita kanta dutsen ka ɗauko ta a waje kamun ta sanyin da za ta yi wa sujada a kai, tsananin zafin ranar Maka, an yi zafin rana da, amma mu yanzu kaga ranar mu ma ai da dama dama ko. To shine wafi nan ne muka kwana. To alhamdulillahi rabbil alamin. To insha Allah za mu yi da zango a nan, sai Allah ya kai mu gobe, Allah ya ƙara mana ganewa alfarma annabi da iyalansa. Kamar yadda nake cewa a ringa ɗan daurewa ana nazari. Idan ana nazari zai taimaka in ji in an zo makaranta ana cewa ya ma kalma kaza take. An lura? To mutum alamun ana nazari kenan. Ya ma kalma kaza muka masara ta? Ba na ce ba a nazari ba ne. A'a, akwai falala ta Allah da yake yi wa bayan Allah, ko musamman mu yanzu kaya karatun mu ai a zamanance ne. Da ne muna karatu a makaranta tunda ba rikodin ake ba, da zaka tafi da shi gida ka kuma ji. Kaga baka buƙata in kana ji ka ji wani ya ma ya ɓace, sai ka ɗauko sai ka kunna, sai ka ji me aka ce, okay kaza aka ce. To amma da an aka yi karatu aka tashi shikenan, in ka ji ka ji, in baka ji ba baka ji ba, ba rikodin ba. An lura? To shine bambanci. Saboda haka yanzu dan na jama ba a tambaya ba abin mamaki ba ne tunda akwai rikodin. Yanzu wani an gama ma kila za a ɗora a sama kuma shikenan, za da mutum ya ji shikenan, amma ka ji ka ɓata sai ka ɗauko ka ƙara bi ka ji. To wannan shine yake taimakawa wajen abin da ya shafi rashin tambaya a makaranta a wani lokacin. To insha Allah za mu yada zango a nan, sai Allah ta'ala ya gwada mana gobe. Allah ta'ala ya girmama lada ya taimaki sai alfarma annabi da iyalansa. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muhammad wa ali Muhammadin. To alhamdulillah.